أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa da komi, wanda cikin ikonsa ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da wannan darasi ko darussa da muke gabatarwa a cikin wannan masallacin Juma'a na Ahli Sunna wal Jama'a, Central Mosque, na wato cikin garin Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Yau 17 ga watan Ramadan, hijiran shugaban musulunci Annabi Muhammad shekara 1442, ya zama 29 kenan ga watan April, wato watan huɗu, shekara 2021. Gashi Allah ya sake zaunar da mu domin ci gaba da wannan karatu. Muna fata Allah ya mana jagora, ya taimake mu. Darasin da muka gabatar kwana biyu ko uku ya gudana ne a bisa bayani game da tarbiyyar 'ya'ya, matakan da ake bi domin ɗa ya zama nagari kuma ya zama uwaye sun ci amfanin abinsu. Sai dai ina ƙara maimaita wata ƙa'ida da muke da ita. Don Allah, duk wanda ɗan shi yake kuka ko ɗiyarsa, don Allah ya kama shi ya magance kukan, domin kada ya cuci wani kuma ya cutar da masu karatu. Duk wanda ɗansa yake kuka ko ɗiyarsa, don Allah a ɗauke shi a magance kukan, kada a sa mai ido yana kuka, yana cutar da mutane kuma mutane suna cutuwa da shi. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Mun fara lissahin abubuwan da ake yi domin tarbiyyantar da 'ya'ya tun daga ɗaya. Jiya mun kawo 12. Na 12 shine sanar da yaro kalmar tauhidi, kalmar shahada, wanda ita kalmar shahada ita ce abin da ke gina mutum ya zama mutumin kirki kuma ya zama bawan Allah na ƙwarai. Da zaran mutum ba shi da tauhidi, to babu abin da ya rage masa illa halaka kawai ta rage mashi. Don haka yasa kalmar tauhidi ita ce kalmar farko wanda Allah madaukakin sarki ya aiko dukkanin annabawa da ita, kuma Allah ya buga gagarumin misali da wannan kalma a cikin Alkur'ani mai girma. Ƙur'ani ya ce, wa masalu kalimatin ɗayyiba ko?
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
To kalmar ɗayyiba ba kawo ta.
Na manta farkon ayar ma.
Allah sarki. Allah madaukakin sarki ya fara da kalmatun ɗayyiba. Allah ya ce misalin kalma kyakkyawa, wato kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai Allah ya ce kamar itaciya ce, kyakkyawar itaciya, itaciyar dabino. To.
Gashi to kawo ayar.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan ɗayyiba ka shajaratin ɗayyiba asluha sabitun wa far'uha fi sama. Allah ya ce baka ga yadda Allah yake buga misalin itaciya, daddaɗan itaciya, kyakkyawar itaciya, ita ce itaciyar dabino ba? Tushenta yana kafe a ƙasa kuma ya kama ƙasa kamawa mai kyau, reshenta yana sama kuma tana ba da ɗiyan itace kyakkyawa yadda ake buƙata. Wace itaciya ce wannan? Itaciyar dabino. Me yasa Allah ya buga misali da itaciyar dabino? Garinku idan akwai itacen dabino ko itacen kwakwa ko itacen goriba, duk hadarin da ya kada goriba ko ya kada kwakwa ko ya kada dabino, gidajen da za su faɗi Allah ɗaya san iyakarsu. Amma ku duba girman mangwaro, ku duba girman ayaba, abin nan me ake cewa cediya, irin su durumi, irin su gatanan ɗorawa, icce ne ɗirkeke ɗimeme ƙato, zai yi ganye, zai yi rahu iri daban-daban. Amma da hadari ya zo, in aka yi mugun iska sai ya kwantar da su. Yaya aka yi dabino ko kwakwa? Ya aka yi dabino ko kwakwa ko itacen goriba ko giginya, a ce iska bai kada su ba, amma ya kada manya-manyan itace haka? Saboda wani tsari na Allah da yake so ya buga mana misali. Ita kalmar shahada ita ce farkon abin da ake so ta fara ginuwa cikin zuciyar bawan Allah. Shi yasa nan malam ya ce na farko abin da ake so a koya ma 'ya'ya kalmar shahada, a sanar da su wane ne Allah, a sanar da su wane ne, a sanar da su wane ne Allah. Ɗanki ya san wane ne Allah, ɗiyarki ta san wane ne Allah. Shi yasa a makarantun islamiyya ake karantar da yara man rabbuka, sai a fassara mai a ce rabbi Allahu allazi khalaqani. Haka ne ko? Wane ne ubangijinka? Fassara ubangijina shine ubangijina, wato shine Allah da ya halicce ni. Sai aka yi tambaya ta biyu, bi ayi shay'in ta'rifu rabbak, da me kake gane ubangijinka? Sai ya ce a'rifu rabbi bi alamatin kathira, ina sanin ubangijina da alamomi masu yawa. Daga cikin alamomin minha ash-shamsu, ciki akwai rana, akwai wata, akwai tauraro, haka ne ko? Akwai sama wadda rana take cikinta, akwai ƙasa wadda muke tafiya a kanta. Kun ga alamomi ne da ake gane Allah ga idanu, ga abin gani. Amma Allah ba ganin shi ake balle a ce an san Allah da idanu. Amma wannan alama ce da yaro zai san wane ne mahalicin waɗanga abubuwa. Ban san ko an gane karatun ba. Shi yasa duk wanda bai san Allah ba, to waɗannan hujjojin sun isa a yaƙe shi da su. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya ƙaddarce shi da tashi wani gida. Wannan gida shirka da Allah, tsafi ake yi. Amma abin da yake faruwa, sarkin ƙasar Lamaruz kafiri ne, yana ɗaukan cewa shi ma fa Allah ne mai zaman kai ne, shi kanshi Allah ne, haka yake kallon kansa. Kun san abin da ya faru? Sai ya kira Ibrahim, an ce ka ce kana da wani Allah wanda ba ni ba. Annabi Ibrahim ya ce eh, Allah na shi yake hudowa da rana daga yamma, daga gabas ta yi ina. Allah ta'ala cikin Ƙur'ani Allah yake cewa
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Sai ya ce me?
قال أنا أحيي وأميت.
To saboda me?
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kawai sai ga sarki ga Ibrahim. Ibrahim ya ce ka ce kana da, wato sai sarki ya ce mai Ibrahim, ka ce kana da wani Allah wanda ba ni ba. Ibrahim ya ce eh, Allah na shine wanda ke fitowa da rana daga gabas ta faɗi yamma. Amma farkon maganan abin da ya faru, alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbih ana atahu Allahu al-mulk iz qala lahu Ibrahim ko iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Yace wane ne Allah ka kai Ibrahim? Yace Allah na shine yake kashewa, shi yake rayawa. Ba Allah ke kashewa da rayawa ba? Kahirci da rashin sanin Allah sai yasa sai sarkin sai ya ce ma Ibrahim, ai ni ma ina kashewa ina rayawa, ni ma ina kashewa ina rayawa. Ranka ya daɗe, kana kashewa kana rayawa? Eh, yana kashewa yana rayawa. Ya ce to a buɗe gidan yari. Sarki kenan, a buɗe gidan yari. Aka buɗe gidan yari, aka fito da mutane biyu. Sai ya ce a kashe mutum guda. Sai aka kashe mutum guda. Sai ya ce kai kuma guda tafi an raya ka. Ba shi ne aikin da kace Allah na yi ba, yana kashewa yana rayawa? Kaga wannan mahaukaci ne aiko. Wa ya rayar da su suka kawo wannan lokacin? Shi ya rayar da su, shi yake ciyar da su, shi yake ba su lafiya. Rayuwarsu a hannun shi take, a hannun Allah take. Amma saboda wauta irin na kahiri da kuma jahilci, yana so ya gwada wa Ibrahim wauta. Sai Ibrahim ya ce to ranka da tun da kayi wannan, kayi ƙoƙari, amma akwai aiki da Allah na yake yi, bari in gwada ka, kai ma ka yi irin shi. Allah na na fitowa da rana daga yamma, daga gabas ta faɗi yamma. Kai kuma tun da Allah kake, to ka fito da taka rana daga yamma ta faɗi gabas. Zai yiwu? Sai sarki ya rikice ya kama faɗa, tun ba a haife ka ba muke addini, tun ba a haifi iyayenka ba, wace ce wace ce. Ka san da zarar mutum ya rasa hujja sai zai mai da abin faɗa. To kaga in mutum bai san Allah ba, komi yana iya yi. Shi yasa abu na farko da ake so kunnan ɗanki ya fara ɗauka, a fara sanar da shi Allah, kuma a nuna mai girman Allah. In ɗa ya taso ya san wane ne Allah, wallahi ko saɓon Allah zai yi mai sauƙi, saboda ya san Allah yana kallon shi. Jama'a kun gane karatun nan? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce iftatihu ala sibyanikum awwalu kalima la ilaha illallah. Ku laƙana ma 'ya'yanku, ku wa 'ya'yanku buɗin baki da kalmar farko, ita ce kalmar shahada la ilaha illallah. Yaro ya san waye Allah. Idan ɗanku, wato idan mutum ya zo mutuwa, manzan Allah ya ce ku laƙana mai kalmar shahada, wa laƙanuhum indal mauti la ilaha illallah. Idan mutum ya zo mutuwa, a faɗi kalmar shahada kusa da shi don ya karɓa. Da ya faɗi kalmar shahada ya ce la ilaha illallah, ya tsira. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta duniya ta zama kalmar shahada, manzan Allah ya ce ɗan aljanna ne. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka sa mu cika da imani. Ummu Sulaimin, miji ɗanta da ya zo rasuwa, ɗan ƙaramin ɗa ne wanda da baku labari jiya, mijin ya je masallaci, yaron ya rasu. Ina jin jiya ne muka ba da labarin ko? To amma abin mamaki, yaron nan Ummu Sulaimin tana kusa da shi tana ce mai qul la ilaha illallah, qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Abinda take ta maimaita mai kenan, ka faɗi la ilaha illallah kuma ka faɗi Annabi Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne. Haƙƙi ne na Allah. Mu'azu ɗan Jabal ya ce manzon Allah ya goya ne akan jaki, annabi na gaba ina baya akan jaki. Sai annabi yana tambaya na, ya Mu'az, Atadari ma haqqullahi alal ibad? Mu'azu, ka san abin da a haƙƙin bayi ga Allah? Ka san abin da a haƙƙin Allah akan bayinsa? Atadari ma haqqullahi alal ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Ka san abin da a haƙƙin Allah ga bayi? Ka san abin da a haƙƙin bayi ga Allah? Mu'azu ya ce, ban sani ba ya manzon Allah. Manzon Allah Annabi Muhammad ya ce, haƙƙin Allah ga bayi su bauta mai shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Haƙƙin bayi su kuma zuwa ga Allah, duk wanda ya mutu bai shirka da Allah ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ko ba zan yi mai azaba baran tashin alkiyama. Aisha matar Annabi Muhammad, uwar ƙwarai, uwar alkhairi, diyar Abubakar Siddiq, babban sahabin manzon Allah, ta ce, ya manzon Allah, yanzu idan mutum ya mutu bai shirka da Allah ba, ko yawa Allah laifi, Allah na yafe mashi? Manzon Allah ya ce, ko da mutum ya tafi da zunubin da ya kai ƙwarorin ƙasa na duniya gaba ɗaya, wallahi in babu shirka da Allah sai ya tai aljanna. Zunubi, duk zunubin da za ka yi, duk zunubin da za ki tara. A cikin wata ruwaya ma ya ce, ko ya yi zina, ko ya yi caca, in dai babu shirka da Allah cikin kayansa, wallahi sai ya tafi aljanna. Ko babu, ko da ya yi sata, ko ya yi shirka da Allah, ko ya yi zina, ko ya yi caca, manzan Allah ya ce in dai ba shirka da Allah sai ya tafi aljanna. To babban inda jidalin yake, babban inda gizo ka saka kenan, nan ne rikicin yake. Yadda za a yi ke kau duk yadda mutum ya kai da bokanci, sunan shi malam, sai a ce wurin malam muka fito, ai mun shiga boka, mun shiga malamai. Malanta a Najeriya kala uku ne. Malanta kashi na farko shine mutumin da zai tara yara kofan gida yana karantar da su da allo. Wannan malami ake ce mashi, amma ba shi da ilimin addini mafi yawanci. Ba ina nufin duka ba, akwai masu ilimin addini a cikinsu, amma mafi yawanci ba su da ilimin addini. Kokari ne irin nasu, suna karantar da yara kofan gida, ba a ɗauko fatawa a kawo masu. Ina fata an gane wannan. Ba a ɗauko fatawa a kawo ma irin wannan. Ina jin akan turayen nan ne. Na ɗaya kenan. Malami kashi na biyu shine malamin da zai tara littafi a ɗaki, ya cika ɗaki da littafi danƙam, amma boka ne, bai ba da fatawa, bai ba da sallah, bai babu abin da yake illa in ke zo ya miki rubutu, ko ya yi miki layu, ko ya ce me ya faru. In ki ce ga abin da ya faru, ya ce an gama, kawo bakar kaza da farar tantabara. Yanzu wannan malam ne? Na'am, ba malam ba ne, boka ne. Wanga littafai littafan ɗai ne. Don Allah a duba kan turun na akwai wayar da ake kira ita ke mana wannan season, don Allah a ɗauke ta. Wancan turun na haka ya karantar da mutane kuma ya ba da fatawa. Wancan malamin na farko mai karantar da yara kofan gida ba shi da matsala da mutane, za a gan shi lami lafiya yake, ba shi da matsala da kowa. Wannan malamin boka shi ma za a gan shi ba shi da matsala da mutane. Malamin da adda matsala da mutane shine mai cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, a yi a bari, ya ba da fatawa, ya karantar da mutane. To wannan shi adda wahala, shi ad tashin hankali, shi a cikin matsala. Duk sharar da aka ɗauko a gari kan shi za ta ƙare. Duk sharar da aka ɗauko za ka ji an ce su malam wani lafiya lau, su ba su da matsala, ba malamai ba ne. Allah ya sa mun gane wannan. To saboda ya san wane ne Allah, to sai aka yi rashin sa'a ke kuma baki san Allah ba, akwai matsala ko babu? Shi kuma Allah ana sanin shi ne wurin neman ilimi. In ba a nemi ilimi ba, to ba a sanin wane ne Allah. Dole sai ke je makaranta, dole sai an koya maki. Gida ko gidan wane ne, in babu ilimi sai ya zama gidan baya, gidan da adda ilimi sai ya wuce gaba. Wai mai waƙa yake cewa, fal ilmu yabni buyutan la imada laha, wal jahlu yahribu baital izzi wal ƙarami. Laysa al jimalu bi aswabin tuzayyinuna, innal jimala jimalul ilmi wal adabi. Mai waƙa yake cewa laysa fal ilmu yabni buyutan la imada laha. Ilimi shi ke gina gidan da ko shi shike baya da gidan danni ne.
Amma idan Allah ya tada mai ilimi a gidan, sai gidan ya zama Allah ya ɗaukaka darajar gidan. Menene Allah ya ce game da kaza, ki faɗa, wannan shine ado. Amma ke sa wakas na 255,000, ɗan kwali na 18,000, takalma na 25,000, agogon 100,000 ke ɗaura a hannu. An zo an yi taro, matsayinki na musulma, aka ce, "To jama'a, wa zai gaya mana 'ya'yan Annabi Muhammad guda bakwai?" Sai ki ƙara bajewa akan kujera, "To mu dai ba mu yi karatu ba." Yanzu da Allah mi sunan ki a nan? Sai ayi Allah ya waddai, zanin banza, agogon banza, na'am, zoben banza, dan kwalin banza, takalma masu tsadan banza, baki san koyi ba matsayinki na musulma. Shi yasa kullum abin da nake cewa, ku tashi tsaye ku nemi ilimin nan, ku san wane ne Allah. In kun sani, sannan ne za ku iya sanar da ɗiyanku. Za ka wannan shine mataki na ɗaya, ki san Allah, ki sanar da ɗanki. Mataki na biyu, wane ne Annabi Muhammad? Wane ne Annabi Muhammad? Ki sanar da ɗanki wane na Annabi Muhammad, ya san wane na Allah ya aiko mashi, wane ne manzon shi. Allah ya sa muna tare. Ɗanki ya san darajojin Annabi Muhammad. Daga cikin abin da malamai suka faɗa, 'yan guntaye 'yan kaɗan na cikin abubuwan da ake so a sani, aka ce ɗa'atuhu fi ma amara, yi wa manzon Allah ɗa'a ga abin da ya umarni. Idan Annabi ya ce a yi, to ko ba daɗi a hankura a yi. Idan Annabi ya ce a yi, ko ba daɗi a yi me? A hankura a yi, ko da ba daɗi. Ba dai Annabi ya ce a yi ba, to magana ta ƙare. Ɗa'atuhu fi ma amara. Wa ya ce a sa hijabi? Na'am, wa ya ce a sa hijabi? Allah ya ce a sa hijabi bisa koyarwan Annabi Muhammad. To sai ki haƙuri, duk tsadan kayanki ki sa hijabi ki rihe su. Allah ya sa kun gane Hausar. To wannan da ire-iren abin da ya kama da wannan, tunda Annabi ne ya ce a yi, sai ki haƙuri ki wa manzon Allah biyayya. Da'atuhu fi ma amara. Koya ma ɗanki wannan. Na biyu, tasdiquhu fi ma akhbara, gasganta manzon Allah ga abin da ya ba da labari. Ni an ka ce? An ka ce wai wani mutum ne ya zo bakin ruwa, ya ci bashin Bayahude. Lokacin Bayahuden nan ya yi alkawali da shi, daga nan jirgi ɗaya ne ke ɗaukan mutane zuwa tsallake. Da jirgin ya wuce, babu wani jirgi sai jirgi ɗaya. Ya yi alkawali, ya zo zai ɗauki kuɗin nan ya je ya kai ma Bayahude, jirgin ya riga ya wuce. Kuma ran da suka faɗa, ran nan ne Bayahude ke jiran shi, jirgi ya wuce. Sai ya ɗauko karan dawa, sai ya kwarkware, ya zuba kuɗi a ciki, ya dunkule, sai ya ce, "Allah, kuɗin Bayahude da na ɗauko rance, banda wanda zai kai mashi, na yi alkawali na ce kai ne za ka tsaya mini, ga kuɗin shi a kai mashi." Sai ya jefa kuɗin a cikin teku. Bayahude na can gida, matar shi ta kira shi, "Mai gida, babu kayan girki, abin da za a hura wuta da shi babu, itace sun ƙare. Je ka bakin teku ka zagayo, ko Allah zai sa ka samu itace da ruwa ya koro, sai mu kwashe mu zo mu shanya su dan sha iska, sai mu yi girki da su." Sai ya je kwaso itace, yana kawowa kuma sai aka duba, sai ga kuɗin shi a ciki har da ya takarda: "Kuɗin ka da na ɗauka na ba Allah ya kawo ma, ko ya kawo?" Wa ya ba da wannan labari? Annabi Muhammad. Hadisi na cikin Bukhari. Yanzu ya kamata ka yadda ko bai kamata ka yadda ba? To irin wannan labarin, duk labarin da manzon Allah ya ba da labari ya faɗa, in dai Annabi ne ya faɗa, dole ka yadda manzon Allah ya faɗa. Ina fata mun gane wannan. To kuma dole labarin a tantance, ba duk labari ne dai a ce Annabi ya faɗi ka yadda ba, sai an tantance. Yanzu kun ga muna da ɗaliban ilimi da ke zuwa ƙasashen waje karatu. In ya je ƙasar waje, sai an tambaye ka me kake so ka karanta. Ka ce ina so in karanta hadisan, ina so in karanta ilimin hadisi. Ilimin hadisi, eh. To kafin a koya ma ilimin hadisin, sai an sanar da kai mazajen da Bukhari yake ruwaito hadisi gare su, Imamu Muslim yake ruwaito hadisi gare su, Abu Dauda yake ruwaito hadisi gare su, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Imamu Malik, na'am, al-Imamu Ahmad bin Hanbali, al-Mustadrak al-Imamu al-Hakim, na'am, al-Imamu al-Baihaqi. Sai an koya ma suwaye mazajen da suke ruwaito hadisi gare su. Da mutum ya karanto hadisi, yana fara faɗin hadisin, kana gane ina wani littafi hadisin yake. Misali, al-Imamu al-Bukhari yakan ruwaito hadisi makarantar Imamu Malik da hanyoyi guda bakwai.
Al-Imamu Muslim yakan ruwaito hadisi makarantar Imamu Malik da hanya guda ɗaya, zaka ji ya ce haddasana Yahaya ibnu Yahaya Alqanabi qala qara'tu ala Malikin an ibn Umara an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ga hanya guda ɗaya ce. Haddasana Yahaya ibnu Yahaya Alqanabi qala qara'tu ala Malikin. Shi ko ahli sunna da ka ce haddasana Yahaya ibnu Yahaya an Malikin, sai ya ce ba haka ne ka'idar ba, ba za mu yadda ba, haka aka ruwaito hadisin ba. Kaga da dan bid'a da ahli sunna dole a samu matsala, saboda shi dan bid'a duk wanda ya samu kamuwa yake, shi ko ahli sunna dole sai an tantance, sai an buɗe an ga me a cikin ƙwayar. Ban san ko kun gane ba. To wannan shine yi ma manzon Allah da'a, gasganta manzon Allah da abin da ya ba da labari in ya tabbata, in ya inganta. Na uku, ba a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya faɗa. Duk abin da zaka bauta wa Allah da shi, in dai ba manzon Allah ne ya koya maka ba, wallahi kana bata wa kanka lokaci, aikin banza kake yi, aikin banza kake yi. Sai ki koya ma ɗanki wannan, ya san wane ne Allah, ya san wane ne Annabi Muhammad. Jama'a, kun gane karatun ga kuwa? Na uku, sahabban Annabi Muhammad na kusa da shi, waɗanda suke tare da shi, ke koya ma ɗanki shi, ke koya ma ɗanki sanin sahabbai, alal aƙalli ko da guda hudun nan, khulafa'ur rashidin. Ke koya ma ɗanki, ka san wane ne Abubakar? Ka san wane ne Umar? Ka san waye Usman? Ka san wane ne Aliyu dan Abi Talib? To su ne manya-manyan sahabban Annabi, su ne khalifofi. Sahabban manzon Allah completely Allah ya haɗa su a cikin ayoyi da yawa. Misali, Allah ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
ذلك
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
To a ƙarshe fa?
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi Muhammad. Suwa suke tare da Annabi Muhammad? Ina tambayan ku, suwa suke tare da Annabi Muhammad? Ba sahabbai ba? So Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗannan da ke tare da Annabi Muhammad, ashidda'un alal kuffar, ba su ɗagawa kafirci kafa. Wallahi ta suke, kowanne daga cikinsu game da kafirci ta yake da motarsa 280, kuma ya yi full light, kuma an shigo kwana haka za a tafi, kuma haka aka wuce da ƙarfin Allah. Babu sahabi kwara ɗaya da yake ɗagawa kafiri kafa, wallahi ba su ɗaga kafa. Allah madaukakin sarki ce ashidda'un alal kuffar, amma kun san wani abu? Ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne, masu jinkan juna ne. Gidan sahabin manzon Allah ba a cin abinci a ƙoshi, gidan wani sahabi ba a ƙoshi ba, sai ya bincika. Su ba su da rowa, matansu ba su da rowa. Su Allah ya ɗauke musu rowa, matansu ma ba su da rowa. Amma ka sau kaza, ka sau talitalo, ka yanke a gida, wallahi in ba a yi sa'a ba matarka za ta shige ɗaki ta sake labule har ta hada da ƙofar ɗakin, sai an canye sannan a buɗe. Allah ya sa zawo ya kama ki. Mutane ne masu tausayin juna, masu jinkan juna, ruhama'u bainahum. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, zaka gansu kullun cikin ruku'i, kullun cikin sujjada, yabtaguna fadlan min Allah Wa ridwana, kullum suna neman falalan Allah, suna neman Allah ya amince da su. Allah ka amince da mu. Idan Allah ya amince da ke, ke huta. Allah ka yadda da mu. Yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud. Alamunsu da kaga mutu sahabin manzon Allah kana gane da kaga goshi ne kana ganin alamar sallah. Wannan su ake magana akan su. To kamin bari mu je can ƙarshen ayar da Allah ya faɗi abubuwa akan su, can ƙarshe sai ya ce liya giza bihimul kuffar. Ana maimaita, ana faɗin darajojin sahabbai saboda me? Saboda wanda a kafiri ya ji bai ji daɗi ba. Wanda duk a kafiri baya so ya ji an yabi sahabin manzon Allah. To ke ga wannan ya kamata ki sanar da 'ya'yanki, ya san Allah na farko kenan, ya san wane ne Annabi Muhammad, ya san suwaye sahabban Annabi Muhammad. Ko kun san akwai waɗanda ba su ƙaunan sahabban manzon Allah? Ko kun san su? Suwaye? 'Yan Shi'a ba su ƙaunar sahabin manzon Allah ko ɗaya. Hasali ma babban maƙiyinsu cikin sahabban manzon Allah shine Abubakar, shine babban maƙiyinsu. Za ka ji suna in sun yi sallah, duk ɗan Shi'a ya yi sallah sai ya buga cinya ta so uku, ya ce Allah ya la'anci Abubakar, ya sake cewa Allah ya la'anci Umar, ya sake cewa Allah ya la'anci Aisha diyar Abubakar da Hafsa diyar Umar. Kuma kuna nan kuna auren su, da an ga yan kuɗi kuɗi sai ka ji an ce ai lahiya lau yake, wallahi bai da matsala, wallahi bai da matsala, ba shi da matsala, ke adda matsala. A je a ci kuɗin, in an gama a shiga kabari, ke mace tsutsa ta sharɓa, ke rube kabari ya sharɓa, ke rube tsutsa ta sharɓa. Ba haka mai waƙa ya faɗa ko? Wani kiri da munkarin suna nan suna jira lahira, sai ke faɗi laihin da Abubakar ya maki, wallahi sai ke faɗa. Ki sa baƙaƙen kaya tun daga sama har ƙasa, ki fito ki zagi Abubakar, ki zagi Umar, ki zagi Aisha, ki zagi Hafsa, wallahi tallahi billahi sai ke ta wuta. Wallahi ba wanda zai hana ki je wuta. In ka tsara dan shi aka ce mi Allahin Abubakar, sai ya ce wai Abubakar ya ƙwace halifanci gawa ga Aliyu. Ai Aliyu ne ya kamata a ba halifanci, amma sai Abubakar ya ƙwace. To lokacin da ya ƙwace halifancin, Annabi baya da dangi ne a Makka, baya da dangi a Madina? Sahabban gaba ɗaya za su yadda su bari a yi zalunci a ƙwace shugabanci ga Aliyu? To kuma Aliyu lokacin yana yaro. Sai ka ji hujjoji na mahaukata, hujjar da bai kamata mai hankali ya kawo ba. Abin tambaya, ku tambayi 'yan Shi'a in suna tare da ku, in akwai su a cikin nan, ku tambaye su, ku ce masu, shin Allah ya san Abubakar zai lalace ya bari ya zama abokin manzon Allah? Shin Allah ya san Aisha za ta zama karuwa ta zama matar manzon Allah? Ku tambaye su. Allah bai san gaibi ba ne sai daga baya abu ya faru sannan kuma Allah ya zo ya da na sani? Yanzu dan Allah, Allah ya rasa wanda zai zaɓo annabi ya zama abokin shi na qut, ya rasa wanda zai zaɓo, kuma ya san gaibi, alimul gaibi wa shahada. Qul la ya'lamu man fis samawati.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Allah ya ce ka ce ba wanda ya san gaibin sama da ƙasa in ba Allah ba. Allah ya san zaka lalace, Allah ya san zaka gyaru, Allah ya san zaka zama mutumin banza, Allah ya san zaka zama mutumin ƙwarai. Yanzu Allah, Abubakar ya shige mai duhu, bai san Abubakar zai lalace ba? Aisha ta shige mai duhu, bai san za ta lalace ba, ta ya bari ta auri manzon Allah? Bai san Sayyidina Umar zai lalace ba, ya bari ya zama abokin manzon Allah? Ya bari diya Umar ta auri wane ne? Ta auri manzon Allah Hafsa. Ya bari ƙaunar Hassan da Husaini Ummu Kulsum ta auri Umar. Allah duk bai san wannan zai faru ba? Ashe wanda ya yarda da wannan ba kafiri ba ne? Amma kun yarda da su, kuna ba su aure, kuna auren su, kuna nan tare da su. Dole ki sanar da ɗanki wannan hadari ne, hadari ne, bala'i ne. Kasancewa duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah kafiri ne. Tun ɗanki na ƙarami ki sanar da shi wannan, duniya ta zama haka, dole sai an yi wannan. Don haka in kina son ɗanki ya rayu rayuwa mai kyau, ya san wane ne Allah na farko kenan, na biyu ya san wane ne Annabi Muhammad, na uku ya san su wane ne sahabban Annabi Muhammad. Dole ya san wannan, wallahi dole ya san wannan. ‘Ya'yanku da yawa ba san wane ne, ba san su waye sahabban manzon Allah ba. ‘Ya'yanku da yawa ba san darajar sahabbai ba, darajojin shehunne aka koya masu, shehunne aka gwada masu. An gwada musu Shehu Kaula, an gwada musu Shehu Tijjani, an gwada musu Abdulkadiri, An gwada musu wane ne wane ne su suke da daraja. In an zunkura sai a ce jikokin manzon Allah ne. Shin jama'a, idan manzon Allah, in don wayan ga jikokin manzon Allah ne, annabi baya da jikoki can baya sai waɗanga? To me yasa ba a faɗi waɗancan ba aka kawo waɗanga? Don me? Me yasa? Shi fa Shehu Tijjani ɗan Fas ne, ɗan Fas ne, ba ɗan Makka ba ne, ba ɗan Madina ba, ɗan Maroko ne fa. Tsakanin Maroko da Madina jirgin sama sai ya awa 5 da kai a sama. Ya aka ya zama jikan manzon Allah? Kuma tsakanin shi da manzon Allah sai da aka shekara 1000 da shekara 100 da shekara 50 sannan aka haife shi bayan manzon Allah ya bar duniya. Tun wancan lokaci ba jika sai yanzu. Shehu Ibrahim ɗan Senegal ne, Senegal zabarmawa ne, zabarmawa ne. Yaya aka yi manzon Allah shi da abba larabe ko cikin larabawan tatattun larabawa a ce kuma ga wani jikan shi ba zabar me? Ta ya aka yi wannan abin ya faru? Wallahi ina miki rantsuwa da Allah, Makka in ke je, Makka in ke je aka fara sallah, in ke tsaye ke kwatanta kawai da balarabe, in dai dangi ne jika yana ganin ruwan manzon Allah ne, wallahi bai bari kawai shi ta haru taki, kawai shi ma bai yadda ta haru taki, wallahi bai yadda, saboda shi yana ganin tatacce ne. To shikenan sai annabi ya kulla da wasu zabarmawa can wata ƙasa Senegal, a zo ana maka hauka, ana maka waƙe-waƙe, kai kuma kai ka yadda. Ranar rali ki sawo hijabi, ke zama ƴar ƙwaya, ke zama haukaciya, a cika titi da ke ana ihu. Kuma in maulidin gada ake gaskiya ne, ya kamata ki kawo ma ɗanki, ki ce in gaskiya ne da an yi na manzon Allah sai a yi nawa. In jika za awa, shin Hassan da Husaini ba jikokin manzon Allah ba ne? Ba ɗiyan Fadima ba ne? To me yasa in aka wa manzon Allah ba a yi masu sai a tsallake su? Idan abuta ake cewa Abubakar ba shine abokin manzon Allah na kusa ba? In gaskiya ne aka wa annabi sai a wa Abubakar mana, ko ba haka ba? To me yasa in aka wa manzon Allah sai a tsallake kowa? Shekara 1000 da shekara 350 a je Senegal awa wani mutum can mai kurukurun ido, a ce kuma wai jikan manzon Allah ne. Tsakaninku da Allah akwai gaskiya cikin wannan al'amari? Ai Bahaushe ya ce kwaso uwa ya zo dan ɗanta, ko ba haka ba ne? To ya za a ce an wa annabi maulidi, kuma son annabi ne ake son a gwada, da kayi magana a ce dan izala na bai son manzon Allah, dan izala na bai son manzon Allah. To kai menene alamar son annabi ciki? Kawa annabi maulidi ka ce kana son shi, kuma ka tsallake kawa wani mutum can wata ƙasa, ka bar ɗiyansa da jikokinsa. Annabi yaya bakwai gare shi, ba awa ko ɗaya maulidi ba. Yana da jikoki guda bakwai, ba awa ko ɗaya maulidi ba. Yana da tattaɓa kunne da yawa, ba awa ko ɗaya maulidi ba. Yana da sahabbai guda 111,000, ba awa ko ɗaya maulidi ba. A tsallako a wani mutum can wata ƙasa, ka san wallahi tallahi wannan ƙarya ce, akwai wani abu a ciki. In dai kana da hankali ya kamata ka gane wannan. To dole ne ki sanar da ɗanki wannan tun ɗanki yana ɗan ƙarami, ki koya mai, ki nuna mai son Allah da son Annabi Muhammad da wa da son sahabban Annabi Muhammad. Sahabban nan suna da ayoyi da yawa cikin Alkur'ani da Allah ya ambace su. Na gaya muku ayoyin Alkur'ani wajen aya 100 Allah ya ambaci sahabbai a ciki, kuma Allah ya ce ya yi musu gafara. Shi wanga Allah ya ce ya mai gafara. Allah ya ce laqad taballahu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, Allah ya yahe wa manzon Allah duk abin da ma zai yi an yahe mai kawai. Akwai wani mutum da aka wa wannan kyauta? Sai Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, sai ya ce wal muhajirina, duk wanda ya hijira daga inda ya taso ya iske manzon Allah a inda yake, shi ma ana bashi sanarwa Allah ya gafarta mashi. Ku ji wannan tukuici da Allah ya ba sahabban manzon Allah. Shi wannan ya yi hijira ne ya je iske manzon Allah, shi wanga ya yi hijira ne, shi wancan fa wancan ya yi hijira ya iske annabi, kenan ba sahabbai ba ne. Sahabban da suka yi hijira suka iske manzon Allah, Allah ya ce ya gafarta masu, ya gafarta ma mutanen Madina da suka anshi bakuncin manzon Allah da shi da sahabbai, Allah ya yi musu gafara in ji Allah.
Akwai wani wanda zai zo ya ce sahabi dan wuta ne ka yadda, tunda Allah mai su ya ce ya gafarta masu? Ba a saukar da wata aya aka ce an fasa ba. Ban san ko an gane karatun ba. Allah ya ce ya gafarta masu, akwai wanda zai ce ba a gafarta musu ba ka yadda in kana da hankali? Manzon Allah Annabi Muhammad ya taso wata rana ya shiga wani lambu. Lambun nan bayan garin Madina yake. In na ce lambu kuna gane lambu ko? Inda ake noman rani. Manzon Allah ya je ya shiga lambu, akwai wata rijiya cikin lambun. Manzon Allah ya shiga cikin lambun, sai ya zauna bisa bakin rijiya, ya mika hannu ya ɗebo ruwa, ruwan a kusa yake. Manzon Allah ya ɗan sha ruwan, sai ya zauna kan bakin rijiya. Akwai wani sahabi ana kiran shi Abul Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi yadda. Ya hango manzon Allah ya shiga lambun, sai ya ce na tabbatar tun da annabi ya shiga wurin ga yanzu ana cika wurin ga, yanzu sahabbai na cika wurin ga. Bari in je in tare ƙofa, duk wanda ya zo sai ya nemi izini na, ni ne albawwab, ni ne mai gadi. Sai ya zo bakin ƙofa sai ya zauna. Yana zaune, sahabin farko da ya fara isowa shine Abubakar Siddiq. Abubakar na zuwa zai shigo ya yi sallama. Abul Musa ya ce dakata, wane ne ke sallama? Ya ce Abubakar ne. Ya ce to dakata, bari in je in gaya wa manzon Allah, in ya ce ka shigo ka shigo, in bai ce ka shigo ba to ka koma. Ya ce babu matsala, je ka gaya mashi. Ya je ya ce ya Rasulallah, Abul Musa al-Ash'ari yana sallama, wato abin da Abubakar na sallama ya manzon Allah. Annabi ya ce je ka gaya mashi, kuma ka ce na ce ya samu sako daga Allah, Allah ya yi masa gafara kuma ya bashi aljanna, dan aljanna ne tun duniya, in ji Annabi Muhammad. Wane ne dan aljanna tun duniya? Wane ne dan aljanna tun duniya? Abubakar dan aljanna ne tun duniya, in ji manzon Allah. Abubakar ya shigo ya gaisa da manzon Allah, ya zauna kan rijiyar da manzon Allah ya zauna, ya ɗibi ruwa ya sha, sai ya zauna wurin manzon Allah, kusa da manzon Allah. Ku duba wani abin mamaki. Annabi na zaune da shi da Abubakar, sai aka yi wata sallama. Abu Musa ya ce wa ke sallama? Ya ce Umar ne. Ya ce Umar? Ya ce eh. Ya ce to ala risilika jirani, bari in je in gaya wa manzon Allah. Ya je ya gaya wa annabi, annabi ya ce ka ce na ce ya shigo, shi ma ya samu sako daga Allah, Allah ya ce ya gaya mai tun duniya dan aljanna ne. Sayyidina Umar ya shigo bayan an yi mai bishara, ya gaisa da manzon Allah, shi ma ya ɗibi ruwan ya sha, ya zauna kusa ga Abubakar. An samu mutum nawa? Can sai ga wata sallama. Wa yake sallama? Aka ce Usman bin Affan. Usmanu bin Affan, eh. Abu Musa ya ce bari in je in gaya wa manzon Allah, in ya ce ka shigo ka shigo. Ya je ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullah, Usmanu dan Affan yana sallama yana neman izini. Ya ce ka je ka gaya mashi, shi ma ya samu sako daga Allah, Allah ya ce ya gafarta masa kuma dan aljanna ne, amma kafin ya bar duniya bala'i zai same shi. Usmanun nan fa ɗiyan manzon Allah guda biyu yake aure, Ruqayya da Ummu Kulsum. Ya auri yayar ta rasu aka bashi ƙaunar. Kun ji abin da manzon Allah ya gaya mashi? Ka je ka gaya mashi, Allah ya ce ya gafarta mashi kuma ɗan aljanna ne tun duniya, amma kafin ya bar duniya bala'i zai same shi. Haka kuma abin ya faru. Haka abin ya faru. Kashe shi aka yi, har gidansa aka zo aka kashe shi. Ba wurin ba da tarihin ba ne, da na baku tarihin, saboda ba ni son abu ya ci lokaci da yawa. Amma har gida aka iso, har gida, har ɗakin matarsa, yana karatun Alkur'ani, aka sa adda aka sare shi. Yana cikin karatun Qur'ani ya kawo daidai ayar da Allah ya ce fasa yakfikahumullah, aka sara mai takobi. Allah ya ƙara mishi yadda. Yanzu waɗannan sahabban ne wani zai zo ya ce ma kafirai ne duka, 'yan wuta ne. Su ne ake cewa 'yan wuta ne. Ana cire Usmanu sai a ce Abubakar da Umar 'yan wuta ne, Usmanu ma sai a hankali. To kaga dole akwai buƙatar sanar da 'ya'ya wannan, ko bai kamata ba? Ya kamata tun da wurwuri ki sanar da 'ya'yanki su wane ne Abubakar, wane ne Umar, wane ne Usman, wane ne Aliyu. Ki sanar da waɗannan 'ya'yanki, ki tabbatar da ke sanar da su darajojin waɗannan bayin Allah. Allah ya sa mun gane karatun. To wannan na daga cikin abin da zai ƙarfafa tarbiyyar ɗanki, mabi da ɗabi'o'i masu kyau. A koya ma ɗa, daga cikin abin da ke tabbatar da tarbiyyar 'ya'ya, koya ma 'ya'ya ladabi. Ladabi, a gwada mai duk wanda an babba gare, a gwada mai babba ne, babba babba ne, ƙarami kuma ƙarami ne.
Idan ɗanki bai san darajar manya ba, to komai yana iya yi masu. Da zaran yaro bai san darajar manya ba, wallahi ko ke bai sanin darajar ki. Da haka a gwada mai wannan baban shi ne, wannan ƙanin babansa ne, wannan yayan babansa ne, wannan matar baba naita, wannan ƙanwar baban shi ce, wannan uwar baban shi ce, kakar shi kenan. A saba mai ɗabi'a mai kyau. Cikin ɗabi'un da ake so a koya ma yaro, a koya mai sallah tun yana ɗan shekara nawa? Ɗan shekara 7. Cikin ɗabi'un da ake so a koya ma yaro, a koya mai sadaka, a koya mai bin baba ne zuwa masallaci, a koya mai gaida manya, a koya mai karɓan kaya ga babba in ya gani, a koya mai bin babba da baya ba ya shiga gaba ba, a koya mai in ya zo magana in akwai babba ya bari babba ya magana, kai ya yi magana. A yi ta koya mai waɗannan ɗabi'u, wallahi sai ga Allah ya sa so da cikin zukatan mutane, sai ga kowa yana son shi. Amma ɗanki ya zama shaidani, ya zama hatsabibi a cikin mutane, kowa ma bai buƙatar ya shigo cikin mutane, kowa ma tsoron shi yake yi. A koya mai cin abinci da hannun dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da wani sahabi, wato Amr bin Salma, Amr bin Abi Salma, ya ce manzon Allah ya koya mini cin abinci. An aje abinci gaban manzon Allah, ina bisa cinyar Annabi Muhammad, an kawo abinci, ina ƙoƙarin sa hannuna, sa hannun hagu, sai Annabi ya ce a'a, sa hannun dama, da shi ake cin abinci. Hannun dama da shi ake dama da shi ake wanke huska, hannun dama da shi ake riƙe hanci, hannun dama da shi ake kurkure baki in za a sa hannu a baki in babu asawaki, hannun hagu na wanke kashi ne, hannun kafar hagu ta shiga makewayi ce, hagu ɓangaren kazanta yake, dama ɓangaren tsafta. Sai ki koya ma ɗanki tun yana ɗan ƙarami. Amma yaro ya tashi ba a koya mai komai ba, yaya za a iya san wane ne Allah kuma wane ne manzo, wane ne sahabi, su waye manya gare shi? Dole ne ki gwada mai wannan malamin ka ne, malamin ka na da kima, yana da daraja, yana da mutunci a idanunka da idanun uwarka da idanun ubanka. Ku gwada mai wannan. Allah ya sa mun gane wannan karatun. A goya mai ɗabi'u na kirki, a koya mai neman na kai, ya nemi na kansa, a koya masa aiki tun yana ɗan ƙarami. Tashi wanki kayanka, a ba shi kilin na ₦5 ko na ₦10 yan akwai, ko na wazo biya, ya tsiyaya ga ruwa, ya sa ruwa, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari. Ki duba ki ce a ashe ka iya wanki. Yaro na son yabo, mace na son yabo. Waɗanga guda biyu in kana yaba su, har abin da baka sa su ba za su iya yi. Yanzu kai kai wannan wanki, a lalle ka iya wanki, Allah ya maka albarka. Ya ce amin mama, ai ko in ƙara, a ya isa. Yanzu dai abin da nake so, ka je ka yi wanka, ka je zuwa yawo. Sai ya yi wanka ya je zuwa, sai ki ɗauki kayan, sai ki je ki wanke wankin ƙwarai, sai ki shanya ya bushe. In ya zo sai ya ɗauka wankin shi ne. Allah ya sa kun gane Hausar. Ki koya mai wannan. In mace ce, koya mata girki, koya mata wanke-wanken kwanna, koya mata gugan leda tsakar ɗaki, koya mata gyaran zanin gado. Kafin ta yi aure ta iya komai. Wallahi mata da yawa sun rasa ƙimarsu, sun rasa darajarsu a gidan aure saboda ba su iya komi ba. An je gidan miji, komi ba a koya mata ba, wai ana ganin gatanci ne. Ba ta komi, iyaka kawai da safe ta hole, ta yi ale ale bisa gado, ta yi ɗaiɗai. Sai karhe 9 ta taso tana magagi, ke tashi in to wanke, wanke ido. Ila ko sallah ba ta yi ba, wai wanke ido, ta wanke ido. To yanzu ina ki? Yanzu ita ake tambaya, ita ce uwa, uwa ita ce diya. Ina za kina? To zan je gidan ƙawata dai in gani ko tana nan. Kaga akwai tambada ciki. Uwar ta yi jiga jiga, ta wanke tukane, ta wanke kwanna, ta share gida, ta goge leda, ta yi kaza, ta yi kaza. Ɗiyan na nan gida tana nan kwance. Wallahi ba gatanci ba ne, sai ta je gidan miji za ta gane an yi mata wulakanci. Saboda wanga ayyuka da ki yi matsayinki na uwa, in ta je gidan miji wa zai yi mata? Ba ita za ta yi ba? To ba ta saba ba. Ƙila ta je ta cimma kishiyoyi da ba su da tausayi, sai kowa ya sa mata ido. Tana karamar yarinya sai ta zama kazama. Saboda ka dole ne ki koya ma diyarki aiki tun tana karama. Wannan ɗabi'a daga cikin ɗabi'un da aka koyar da mu kenan cikin addini. Na biyu, cikin abin da ake so ki koya ma yarki bayan aiki, ana so ki koya mata iya magana, ana so ki koya mata iya tafiya. Maganar da ake gaya wa miji gidan aure daban da wadda ake gaya ma wanda ba miji ba.
Qur'ani sai da ya ce fala tahda'na bil qawli ko?
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce in kina magana da wani wanda ba mijinki ba, fala tahda'na bil qawli, kar ki riƙa rangwada mai murya. Ke namiji ake rangwada wa murya ko? Ladidi, ki ce na'am mai gida. Ban iya ba. Sai ki koya yadda ki san ana yi dai, don ni muryata ta maza ce. Ya aka yi jiya da ki je anguwa ba ki dawo da wuri ba? Wallahi mai gida, an ko da ni je ni cimma mama na tana aiki, na ɗin kama mata. Kai ga wannan magana ce ta mai gida. Amma wancan ina wuni? Lahiya lau, lahiya sannu, lahiya lau sannu. Garo garo haka ake ma wanda ba miji ba, garo garo ake mashi. Ita wagga murya Allah ne ya ce ki wa miji ta daban ce, tashi ce shi kadai. Amma wasu ku ba su iya ba, wasu ma wanda ba mijin ba ake rangwada ma murya, miji ko za a yi mai garo garo. To sai me? To mene? To na yi. To me kaka nuhi? Iyaka dai bugu na ka buga, a bugi fata a ba fata. Sa karai. Wai a bugi fata a ba fata, sai ka ce fatar jaki. Kada ba daidai ba ne. To tun daga gida ya kamata a koya mata yadda za ta yi magana. Tahiya ma a koya mata yadda za ta iya tahiya, yadda za ta yi tahiya, tahiyar da ake wa miji daban, wadda ake yi bisa hanya daban. Ƙwaran gaske. Za ki ɗebo ruwa, je ɗebo min ruwa, to ki yi tahiya wadda zai in ya kalle ki sai ya ɗan yi murmushi, ko ba ki gani ba, ko da za ki waigo za ki ga yana ɗan wani ɗan share share, yana ɗan wani kallon ƴan ɗan kara haka, akwai abin da ya gani. Ki sani ba ne. Wallahi akwai abin da ya gani, ke ba ki gane ba. In za ki dawo an huskanto shi, to nan ma akwai tahiyar da za a yi mai ta daban, wadda in ya gani, in ya ɗan kalle ki haka sai ya ɗan dona kai, sai ya ɗan fara ɗan tunane tunane da ɗan nazari nazari, ya ɗan fara hango ɗan wasu abubuwa wanda ke baki hango ba. To akwai alamar makamanki na sararin samaniya sun fara harbin shi, amma ke baki gane ba. Amma ke ta haɗe min ruwa kamar wani ƙato gidi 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 ke tafi. Ke dawo kindin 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 kindin, kafa ki guda sai ta kai can, guda na baya. Sai ka ce ɗan agaji yana fareti. Awa da Allah. Wannan duk sai an koye shi tun daga gida ake koyo. Akwai wata mata da ta aurar da ɗiyarta ga wani alkali, dattijo ne kutus. Ta ɗauki ɗiyarta miƙa mashi. Wallahi da ta auri bawan Allah nan, sai da aka shekara 9 yarinya bata zo ganin gida ba. Shekara 9. Kuma kar ki ɗauka gari daban, gari guda bata je gidansu ba. Abin ya dami uwar, ta zo. Za ta zo ta ga ɗiyarta. Da ta zo, ko da ta zo ta cimma mijin, an taru kofan gida ana wata harka ta buki. Da ya ga uwar sai ya zo ya gaishe ta. Ta ce, "Ya ɗiya ta wance, na ga shiru shiru shekaru da yawa ba ko abin nan babu." Ya ce, "Ai ki bari mama, fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu. Zainabu ita an rana, duk sauran matan duniya tauraro ne kawai. Tun da ta zo gidana, wallahi ba ta yi min laihi ko ɗaya ba. Tun da ta zo gidana, ban taɓa shiga baƙin ciki ko na sakan biyu ba inda ina gida. Ko daga waje na samu baƙin ciki na zo gida, da na zo gida na san maganin baƙin ciki na yana cikin gida." To wata mata wallahi hawan jinin mijinta, wallahi ita a sanadi. Wallahi ita ce sanadi. Ba wata mata ba, wasu mata wallahi su ne hawan jini, su suka jawo mazansu hawan jini. Ya kawo ba a gode ba, ya faɗi magana an kwantara mai magana da sai ya yi sati 3 yana jinta a zuciyar shi. An kwala mai harara, an ya aje kuɗi an sace, babu gyaran ɗaki, babu gyaran jiki, ba kwalliya, ba, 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 ba. Ba dole hawan jini ya kama ka ba? Kaga wata can ƴar kwalisa ta biyo bakin titi tana tahiya tana kakkarewa, sai ka fara tunanin wannan ko a ɗauko ta dai. Da Allah ɗaya gidan waye. Kila ma matarka ta yi ta kyau, amma saboda baƙaƙen ɗabi'u da baƙaƙen halaye da miyagun abubuwa, sai ka fara tunanin ya kamata ka auri wata. Na gaya muku labarin wani bawan Allah. Wallahi mata gare kyakkyawa, duk namijin da ya ga matan nan yana son ta. Amma matan nan kwanan aure in zai yi da ita sai an yi wata ko sati ana wahala. Kai sai wani lokaci ta ce sai ya biya ta kuɗi. Matar shi ce kuma aure aka ɗaura musu.
Ran shi ya ɓaci, abin ya ishe shi, ya je ya auro wata. Kun san mata kuna da wauta. Wani lokaci kishiya sai ta shirya miki wani abu, sai ki yadda da wallahi da wahala kishiya guda 30, da wahala a samu 15 cikinsu masu shuka ma kishiyoyinsu alheri. Wallahi ba duk kishiya ke shuka miki alheri ba, sai wadda ta san Allah, ta san waye annabi. Nan take wannan kishiya uwar gida ta kulla ma amarya, ita ma amarya ta ɗauka. Bawan Allah nan ya shiga tashin hankali, ya shiga matsala. Kai, a ƙarshe sai ya je ya auro wata. Sun zama nawa? Wallahi wadda ya kawo ashe tana tare da HIV. Duk gaba ɗaya ya manna masu, duk sun tahi. Wa sanadi? To mi an maganin abin da take so ta cimma? Daga gida ne ake samo waɗannan ɗabi'un, daga gida ake koyar da tarbiyya, daga gida ake koya mace kwalliya da tsafta da wane ne da wane ne. Amma wallahi ba gatanci ba ne kina kallon da yake a lalace, ta sa ɗan dogon wando ta yi ta tsalau tsalau kamar wata 'yar iska, ta sa ɗan guntun hijabi bakin wuya, kullum ga ta nan a lalace, kina ganin wai gatanci ne, ai ban son ta wahala. To in ta je wahalan na nan zuwa gaba. Yanzu ne ake so a shirya mata ta iya tun daga nan. Waɗansu 'yan mata wallahi da ka kai su gida, da ka kai su gida komai sun iya, don daga gida an koya masu. Ta iya girki, ta iya kwalliya, ɗaurin ɗan kwali in ta zo ga miro sai ta yi minti 20 tana ɗaura ɗan kwali, sai ta ɗaura ta ga wannan style bai ba ta kwance, ta sake canja wani. In miji ya zo dole sai ya tsaya ya ta kallon ta. Da Allah wannan ta burge ko bata burge ba? Ke ko da ke ta haka dai kika kallaba shi dai ki yi to rabin gashin kanki waje, rabi nan haka lankahe, an lanka dan kwalin haka, an daura shi irin daurin mahaukata ɗin nan, mahaukaciya mahaukaciya, mai hankali mai hankali, amarya amarya, tsohuwa tsohuwa, ga kidan dai ga kidan dai. Wallahi tun daga gida ya kamata ku wannan ina gaya muku shine tarbiyyar da ake ba 'ya'ya daga gida. Yaro ya san waye Allah, ya san waye annabi, ya san su waye sahabbai, ya san addininsa, an kuma koya mai shiri mai kyau. In namiji ne an koya mai tsafta, an koya mai wanke kaya, an koya mai neman na kai, ya nemo na kanshi. Kuɗin da ya nemo ya hijin zahin su bisa ga wanda ke bashi. Ba gatanci ba ne gari ya waye kullum a bashi naira 50, naira 20 ya je ya so waina. Ko je na faɗi wannan, ba gatanci ba ne. Wallahi lalata ɗanki zaki. Kina ganin wai mai gida na bashi wazo biya, yana bashi naira 100, kina ganin wai kaman gatanci ne. Kai ko matarka da kake aure da ita kullum ka bata kuɗi ta je ta sha shayi, wallahi kana lalata ta ne. In kana so a sha shayi, sawo shayin kawo gida, a yi shayin a gida, in ya ƙare wata ran a sawo, kuma kai ya zama kullum. Domin me? Allah ne ya san gawa fari. In ke saba da mai gida kullum kuɗi yake basuwa a so miki shayi a kawo, to in ya mutu ki auri wani wanda bai kawo shayin, za a zauna lafiya? To ke ga ba a shirya miki alheri ba, ba alheri aka shirya miki ba. Abu na 14, muladafatuhu wa muda'abatuhu, wasa da yaro da jawo shi a jiki. Ki saba da ɗanki, ki jawo shi a jikinki, ɗiyarki jawo ta a jiki. Kun san yadda ake yan hwarin za ta zama kaman abokin gaba, ɗan hwarin shi ma kaman abokin gaba. In ma za a kira sai a ce kai fa ko ba ka ji ɗan ga, wai ba a faɗin suna nai tana ɗan hwarin na. Me yasa da ki samu ciki ba ki farke cikin ɗan ya zube ba dan ka a gani? Ko da aka kai ki gidan aure da ciki aka kai ki? To ya kai ga kiran kui kui an kai ki asibiti har ma ana awo, mina an ka samu, mi an kai an ka samu ɗan ko aka samu cikin? Cikin bai zama abun kunya ba, abin da aka yi da daddare ba wanda ya sani ba, bai zama abun kunya ba sai da ɗaya hito. Wallahi wauta ne. Allah ya sa kun gane, cikin ya kamata a hana samun shi tunda ana jin kunya. To amma an samu ciki kuma yanzu ɗaya ya fito kuma ɗan shine abokin gaba, wannan ba daidai ba ne. Saboda ka jawo yaro ake ga jiki, in yayi abin da ba daidai ba a zaunar da shi a ce kaga haka haka akai, nan ma haka akai, sai ayi haka, sai ayi haka, nan kuma haka akai, sai ayi haka, sai ayi haka. Ka gani? Ya ce eh, to shikenan. Wa ya koya mai? Uwa tai. Wallahi Qur'ani da kuke gani, Qur'ani mai girma, manya-manyan katafarai, ɗima-ɗima, jibga-jibgan malamai da kuke jin labarinsu, wallahi mafi yawanci wurin uwayen suka haddace Alkur'ani. Shehu Dan Fodiyo da kuke jin labari ne, wurin gwaggwashi ya haddace littafin Allah, gwaggwasa. Ke gina zuwa makaranta, ɗanki ba ruwanki da shi, da yake ba ruwanki da ita, ya za a yi tamanne ki? Sai ka ji ta ce tana da uwar ɗaki. Akwai uwar ɗaki kamar uwa? Ai Bahaushe ya ce rashin uwa. To ya aka yi ga uwa kuma an yi uwar ɗaki? Ba haka ake yi ba.
Wannan yana daga cikin abin da ke tabbatar da tarbiyyar 'ya'ya, a jawo yaro ga jiki ya zama kina tare da shi ko yaushe. Abubuwan da yawa ne. Abu na 15 cikin tarbiyyar 'ya'ya, kawar da kayan kiɗi da kayan kallo. Kar ɗanki ya saba da kalle-kalle da waƙe-waƙe, wannan yana kawar da tarbiyya ga 'ya'ya. Kun ga 'yan matan nan na Kano da samarin nan na Kano masu waƙe-waƙe, wallahi sun bata tarbiyyar yara da yawa. Kuma kun san wani abin mamaki? 'Yan wasan kwaikwayon nan, in ka ce ma wani cikinsu ya auri wata 'yan wasan kwaikwayo, za ka ji ya ce bai yadda ya ɓata gidan shi. An ɓata ta, ta zama 'yan wasan kwaikwayo, amma bai yadda ya kawo ta gida ne don ya san cewa ya san halinta daga waje. Kuma wallahi mafi yawancinsu dukkan su karuwai ne, wallahi karuwai ne. Akwai wata ana ce mata, ba daɗe ba wadda aka yi posting ɗinta ta yi ɓatanci ga Annabi, Rahama Sadau. Ban san ko kuna jin labarin Rahama Sadau ba ko? Na'am, Rahama Sadau, wani ɗan iska kahiri ya yi fasikanci da ita, ya gama lalaci da ita, ya ɗauki hotonta da wani kaya ya yi posting, ya yi ɓatanci, ya faɗi kalmomi ga Annabi Muhammad. Ita ta faɗa, duk duniya ba inda ba tsine mata albarka ba, duk duniya ba ƙasar da ba tsine mata albarka ba. Kun san wani abin mamaki? Sai ta kira wani lauya, sai ta gaya wa lauyan an ce za a zo a kama ta, tana so lauyan ya tsaya mata ya kare ta. Lauyan ya ce ba zai tsaya mata ba sai ya kira ni, sai abin da na bashi fatawa, sannan ne zai karɓi abin da na bashi, sannan ya je ya tsaya. Wallahi tallahi billahi, ina muku rantsuwa da Allah, lauyan ya kira ni, ya yi min bayani, malam kaji kaji abin da yake faruwa. Na ce ka ce ta kira ni. Ya tura mata namba na, ta kira ni. Na ce na farko, shi wannan da ya yi posting ɗinki, tsakaninki da Allah ba ɗan dadaronki ba ne? Wallahi da bakinta, lisanul hali nata, ta ce lallai tare take da shi. Me ake yi tare? Yanzu ina da shaidan in ce karuwa ce na yi laifi? Kuma kahiri ne, ba ma musulmi ba. Wallahi ita ta faɗa min wannan magana da bakinta. Na ce to yanzu Rahama Sadau, sunanki Rahama, ina jin Rahamatu ne sunanki, Rahamatu Sadau, ana ce Rahama Sadau. Yanzu don Allah irin wannan shigar da ki ta dace a matsayinki na musulma, ko da dai kina wasan kwaikwayo? Ta ce bai dace ba. Na ce to Annabi ya ce masu irin wannan shigan, musulmi in sun gansu, il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Duk musulmin da ya gani ya ce Allah tsine mata albarka, don tsinan nace a wajen Allah. Yanzu da wannan shigar ma kina cikin tsinuwar Allah. Ga wannan kahirin ya ɗauki hotonki kuma ya yi posting, ya gwada wa duniya, kuma ana ci gaba da tsine miki albarka. Ba zan yadda lauyan nan ya tsaya maki ba, sai dai ƙa'ida guda biyu. Ƙa'ida ta farko shine, ni waya da ita yana gaya muku, ba wai labari aka bani ba. Na ce sai dai na ɗaya, shi wannan kahirin ki sa a kamo shi. Kina da kuɗi, na san kina da kuɗi, millions of naira a cikin account ɗinki, ki sa a kamo shi. In an kamo shi, ki buga shi kotu, ki ce ya ɓata miki suna kuma ya ɓata wa annabinki suna, don haka sai kun kes da shi mai zafi. Abu na farko da zan sa, zan tura wannan lauyan ya je ya tsaya maki. Zai tsaya maki ne don ya ɓata miki suna, ya sa an ɗebe miki albarka, ya ci mutuncin annabinki tunda ba musulmi ba ne. Na ce na ɗaya kenan. Na biyu, ki fito ki gaya wa duniya cewa abin da aka yi da sunanki, ke yi bakin ciki, ke yi bacin rai, ke yi wane ne. Ta fito ta yi wannan jawabin, amma jawabin banza, bar sa aka kama wancan ba saboda tana jin daɗin shi, abokinta ne. Na kira shi na ce kul, kakka tsaya mata. Na sai da abu ya kare ba, ni goge nan banta, ni sai ni blocking nan banta, kuma ni goge dan ban san ta koma kira na. Yanzu wannan dan Allah kana aure ta kawo gidanka, wani yaya za a samu da ita? Shi yasa yan wasan kwaikwayon mazan ba su yadda su auro matan, saboda sun san me suke yi. Hotel ake kamawa, hotel, hotel mai suna hotel, wanda da za a kira shi hotel ya ce na'am, wallahi zai karɓa. Abuja ka ji an kama hotel na 500,000, ɗaki guda, kwana guda. A je a lalace, a kwana ana iskanci da ita, ta sha maganin ba za ta yi ciki ba. Haka za a yi ta rayuwar. Yaya wannan rayuwa za ta yi albarka? To kuma shi ne ɗan ke zura ma ido yana kallo. An sa fina-finai, in ma abin nan ne, channel ne, Arewa 24, wane ne, MBC, MBC 3 ko da MBC 2 da wane ne, suna nan channel da yawa. Yaro zai zo ya kura ido yana ta kallo, ai wannan shegantakar, ai wannan kishiya ta yi kaza, kishiya ta kashe kishiya, kishiya ta, wallahi da wannan ƴaƴanmu suka koya.
Wani abu ya aka yi shi gidan aure, sai ka yi mamaki, daga can ne ta kalla ne ta gani, ta ɗauka, ta je ta ɗabbakar. Kuna ganin kama abun ƙwarai ne. Allah ya kiyaye. Abu na 16, a saka karatun Ƙur'ani a cikin gida. Gidanku ya zama gidan Ƙur'ani. Nawa Allah godiya, akwai wani abu da ya ban sha'awa nan garin Makera. Koran nan na faɗa, Makera na so ta zama garin Ƙur'ani. Akwai matasa hazikai da suka taso, haddace Ƙur'ani suke yi, kuma suna nan suna hadda, hadda suke ta yi, suna nan suna yi. Wasu na can na lalaci, amma masu haddan suna nan. Kuma waɗanda da kuka gani, kuna gani yan kaɗan, wallahi za su gyara garin nan tsaf da ikon Allah. Allah ya taimake su. Manzon Allah ya ce duk gidan da ake karatun Suratul Baqara, shaidanin aljani baya zama ciki. A koya ma yaro azkarun safi da azkarun yamma, a koya ma yawan sallah da salati ga Annabi Muhammad. Wannan su ne abubuwa guda nawa? Abubuwa guda 16 matakin farko. Sai matakin tarbiyya, yaro ya kai shekara 7 zuwa sama. Amma nan za mu bar darasin, gobe boka za mu yi magana a kan shi idan Allah ya kai mu. Abinda muka da ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.